Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana al'ummar Niger, ina muku fatan alkhairi. Ni ne naku Abdulaziz Haruna, ɗan Niger mazauni ƙasar Libya. To alhamdulillahi, kamar yadda ‘yan uwa suke gani a cikin wa'annan fotuna, a wannan rana ta Alhamis 27 ga watan 6 shekara ta 2024, kamar yadda kuke gani, a inda mai girma ambasadar kin Niger wanda yake a nan ga babban birnin ƙasar Libya Tripoli, a inda suka yi wata haɗuwa tare da sauran jakadodin ƙasashe na waje waɗanda suke nan ga cikin ƙasar Libya. Kamar yadda idanunku suke gane muku, dama sukan yi wannan haɗuwa lokaci zuwa lokaci. A yau sun yi wannan haɗuwa ne a nan ofishin jakadancin ƙasar Niger wanda yake a nan babban birnin ƙasar Libya Tripoli. Kamar yadda kuke gani, akwai jakadan ƙasar Sudan, akwai kuma ambasadar kin ƙasar Tunisia, Tunisi kenan, da sauran dai ambasada da kuma sauran wakilai, chargé d'affaires da sauransu. Kamar yadda dai idanunku suke gane muku, kuma an tattauna bisa kai ga abubuwa waɗanda suka shahi kamar wa'annan ƙasashe. Akwai Mali, Burkina Faso, Guinea, Nigeria da sauran dai ƙasashe dai da dama insha Allah, kamar yadda 'yan uwa suke gani a cikin wa'annan hotuna. Muna fata Ubangiji Allah shi tabbatar da alkhairi, kuma alhamdulillah muna ƙara jinjina ma ciya da mai girma jakadan mu Isiya, da muna masa fatan alkhairi. Wannan ambasadar kin da Allah ya ba mu, muna alfahari da shi, kuma muna fata ga Ubangiji Allah ya kama masa, Ubangiji Allah ya shige masa gaba a dukkanin al'amuransa, Ubangiji kuma Allah ya ɗora sa akan maƙiyansa. Kamar dai yadda kuke gani, sanin kowa ne wannan ambasadar kin namu, gaskiya mu sai mu ci alhamdulillahi, irin yadda yake ƙoƙari yake faɗuka tashi akan ƙasarsa da kuma ƴan ƙasarsa, yana ƙoƙarin ya ga dangantaka ta ƙara ƙarfi tsakanin ƙasar Nijar da kuma sauran ƙasashe da dama, yana ƙoƙarin ƙarfafa diflomasiya. To kun ga wannan shi ake so. Mu dai wannan ambasadar kin ba abin da za mu ce masa sai dai mu ci Allah ya saka masa da alkhairi. Ƙoƙarin da yake yi akan 'yan Nijar a nan ga cikin ƙasar Libya da kuma ƙoƙarin da yake yi, kowa ya ga irin faɗuka tashin da yake, sai dai mutum wanda yake gaskiya, amma kowa ya ga irin wanga bawan Allah, kowa ya ga irin ƙoƙarin da yake yi a nan ga cikin ƙasar Libya, yana iya ƙoƙarinsa akan 'yan ƙasarsa. Muna fata Allah ya kama masa, Allah ya masa jagora, Ubangiji kuma Allah ya ƙara ɗaukaka darajar shi. Dan mu a nan ga Libya kullum gai muke, mu a nan ga Libi ba mu samu ambasad wanda ya kai ga wannan ba, wallahi ba mu samu ba, saboda ita gaskiya guda ce. Kowa ya gani wanga gaban Allah tun lokacin da Allah ya kashi cikin wagga ƙasa ta Libya zauke, yanzu shi yana shiga lungu da saƙo wajen hukumomin ƙasar Libya, kuma yana ƙoƙarin ƙarfafa diplomasi tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Libya. Kenan mu sai mu ce alhamdulillahi, muna alfahari da wannan bawan Allah, kuma muna fata Ubangiji Allah ya bar mana shi ya ci gaba da yi ma al'umma aiki. Kamar dai yadda kuke gani kaɗan daga cikin fotuna ga sunan dai, a yau kinnan ne Alhamis an kai wannan taro shekara ta 2024 insha Allahu. Muna fata Allah ya tabbatar da alkhairi, muna fata Ubangiji Allah ya ƙara haɗa kanunmu 'yan ƙasashen Afirka gabaki ɗaya, Ubangiji Allah ya ƙara haɗa kawunan mu mu zama tsintsiya maɗarminki ɗaya. Muna addu'a ga Ubangiji Allah, wannan ƙasa ta mu ta jamhuriyar Nijar, Ubangiji Allah ka kama ƙasar mu Nijar kwanciyar hankali da zama lahiya mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Allah ka zaunar da wannan ƙasa ta mu lahiya. Duk wanda yake son ya kawo mana tare zamna tsaye cikin wannan ƙasa, Ubangiji Allah ka yi mu sanin shi, Allah kai mana maganin sa. Domin Nijar ƙasar mu ce, mu kuma ƴaƴanta ne, ba mu da wata ƙasa wadda ta shi Nijar. Da daɗi da ciyo, Nijar ƙasar mu ce. Muna fata Ubangiji Allah ya tsare mana ƙasar mu, kuma ya tsare mana hukumomin ƙasar mu, ya kakwance hankali cikin wannan ƙasa ta mu mai albarka. Kuma muna addu'a Ubangiji Allah ya kama ma cewa da wannan jajirtaccen ambasada namu mai girma Isiyad, muna fata Ubangiji Allah ka kama masa, Allah ka shige masa gaba, Allah ka ƙara haɗa shi da mashawarta na gari wa'anda za su ba da shawara wadda ta dace domin a ci gaba da yi ma al'umma aiki yadda an ka saba a kowane lokaci. Domin Hausa sukan ce ba a mugun sarki sai dai mugun Buhari.
Mu lalle yau wanga ambasadar kin dubannan mutane sun shaide shi da cewa mutum ne na gari, kuma mutum ne wanda ya san darajar mutane, kuma mutum ne wanda ya san darajar da Allah ya maɗa Adam. Mutum ne kuma wanda bai nuna a'a wanga naune wanga ba naune ba, da babba da yaro wallahi Allah wanga kowa nasa ne. Da babba da yaro wanga kowa nasa ne. Mutum ne wanda bai da kyaman mutane, mutum ne wanda yake son mutane, yake ƙoƙarin ya ja mutane ga jikinsa. To fata mu dai ga Ubangiji Allah ya kare sa daga dukkanin sharrin masu sharri, sharrin mahasara da kuma sharrin makiya. Insha Allah wanda yake son ya kama cikas cikin aikinsa, muna fata Ubangiji Allah ka tona asirinsa. Allah ka haɗa sa da mashawarta na gari wanda za su ba da shawara wadda ta dace. Ƴan uwana ƴan Nijar da suke cikin ƙasar Libya, da mu mishi haɗin kai, kuma mu ba shi goyon baya dubu bisa dubu, kuma mu ci gaba da yi mishi da taya shi da addu'a, domin fa tahiya sai da haɗin kai, mu haɗa kawunan mu ƴan Nijar. Domin tahiya sai da haɗin kai. Tahiya duk kun ga gane ta ta duniya dole sai an haɗa kai ake cimma nasara akan komai. Kuma mu ci gaba da yi masa addu'a, kuma mu ci gaba da yi ma ƙasar mu Nijar addu'a. Insha Allah wannan ƙasa ta mu ta Nijar kullum muna mata addu'a Allah Ubangiji ya zaunar da ita lahiya. Zan yi amfani da wannan dama in isar da saƙon ta'aziyya ta ga sojojin mu wanda suka rasu a filin daga. Muna fata Ubangiji Allah ya ji kansu, Allah kuma Ubangiji ya gafarta musu, ya sa kwanciya ta san musu hutawa ce insha Allah. Wa salam, naku ne dai Abdulaziz Haruna, dan Nijar mazauni ƙasar Libya. Lalle kaɗan daga dai cikin fotuna dai da kuke gani a nan ne cikin ofishin jakadancin ƙasar Nijar wanda yake a nan babban birnin ƙasar Libya Tripoli, an ka gudanar da wannan taro kuma an tattauna bisa kai ga abubuwan da ya shahi kamar ƴan ƙasashe na waje insha Allah.